أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليه السلام. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda muke kawo batutuwa dangane da abin da ya shafi ziyara. Wato mun yi magana akan ziyara tun daga farko da shakalinta na gama gari, sannan kuma muka yi magana akan ziyara akan ma'asumai salamullahi alaihim, shi ma da shakali na gama gari. Sannan muka zo muke magana akan ziyarar Imam Hussein alaihi salam, wadda wato ainihin mun faɗi abubuwa da yawa. Kuma ita ziyarar Imam Hussein alaihi salam, kamar yadda aka sani, ta rabu zuwa wato ko kuma lokutanta ya bambanta daga wannan zuwa wannan. Kamar alal misali, muna da ziyarar da maziyarci zai karanta a ranar Ashura, sannan kuma muna da ziyara ta 40 ta Imam Hussein alaihi salam, wanda dukkaninsu waɗannan ziyarori ne waɗanda suke ɗauke da ma'anoni wanda mabiyi mumini idan ya riko da waɗannan ma'anoni kuma ya misaltu da su, to zai zamanto cewa ya yi riko da wannan gida, sannan kuma ya zamanto cewa ya siffantu da siffofin da su a'imma salamullahi alaihim, musamman ma Imam Hussein, yake so mabiyansa su kasance da irin wannan siffa ɗin. To a wannan zaman ma za mu ci gaba kamar yadda muka ɗauko a zaman da ya gabata dangane da magana da muke ta ma'anonin ita wannan ziyara ɗin, waɗanda muke ɗaukar ta ɗaya bayan ɗaya muna magana a kai. Muna magana akan sallama da muke yi wa Imam alaihi salam, misali assalamu alaika ya Aba Abdullah, da ibarorin da suka yi kama da wannan. To menene ma'anarsu? Mun faɗi abubuwa da yawa a ma'anar sallama ɗin wannan. To za mu ɗora akan inda muka tsaya a wancan zaman da muke kwatanta mai ziyara a ƙarƙashin ita wannan sallama ɗin a matsayin mu kwatanta shi da wanda yake yin sallah. Wanda yake yin sallah, sallah za mu iya ɗaukar ta cewa ta rabu gida biyu, kamar yadda wasu wani zama da ya gabata mun ɗan yi ishara zuwa ga wannan, cewa ta rabu gida biyu. Muna da sallah wadda muke gani a zahiri ta gangar jiki, mai sallah yake yi, wannan zahiri kenan. Sannan muna da wani ɓangare ɗin na sallah wanda shi kuma ma'ana ce, wato ainihin halatto da zuciya da ruhi na ɗan adam, wato ainihin shi mai yin sallah ɗin. To sai ya zamanto idan waɗannan sharuɗɗa ɗin suka cika, to ita sallah ta cika a zahiran wa baɗinan. Saboda me yasa muka ce a zahiran wa baɗinan? Wani lokaci sallah za ta zama a zahiri sallah ce, kuma ta ɗauke wa mutum taklifi, taklifin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa shi, wato ya nauyin da ya ɗora masa cewa ka yi sallah.
To idan lokacin sallah ya zo, misali sallah azahar, sai mutum ya zo ya yi wannan sallah ɗin, amma zuciyar shi da ruhin shi bisa halarto cewa yana sallah ba ne. Wala'alla ƙila tun daga farkon sallah ɗin har ƙarshenta yana tunani ne akan wasu abubuwa na daban-daban na rayuwar duniya. Musamman ma mun san cewa sallah tana da wanda ya shiga sallah yana da wannan, in dai ba manya-manyan bayan Allah ba, to za mu ga cewa mutum da ya kabbara sallah, to akwai abubuwa da suke zo masa na daban-daban na rayuwar duniya. Wani abun ma kila ya daɗe bai yi tunanin shi ba, amma da ya fara sallah zai iya zuwa. To wannan yana ɗaya, shi yasa aka ƙarfafa sosai, malamai suke yawan magana da kuma cikin ruwayoyi magana akan halarto da zuciya, wato ainihin mutum ya kasance cewa lallai hakikatan yana bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ne. To idan ya zamanto babu wannan halartowar zuciya, sai ya zama to wannan sallar da ya ta ɗauke masa taklifin da aka ce ya yi sallah. To amma a haƙiƙa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala tana nan a matsayinta na sallar da Allah ya umarce mu mu yi ta, wadda kuma addini ya koyan mana, ya koyar da mu ya kamata mu yi ta. To a nan za mu duba, an muka duba za mu ga cewa to hakikatan ba za ta ɗauke wa mutum wannan ma'anar ta haƙiƙa ba. Sai dai na'am, za ta ɗauke wa mutum ma'ana ta zahiri da aka ce yi sallah, in yayi shi kenan yanzu ranar hisabi ba za a tuhume shi cewa me yasa bai yi sallah ba. A'a, yayi, illa iyaka menene bai yi ba, babu halartuwar zuciya. Wala'ala tun da ya fara kabbara sallah ɗin yana ta yawo tsakanin garuruwa, shine can shine can, ofisoshi ko gura kasuwanni da sauransu, ko kuma gonaki da dai sauran abin da ɗan adam ya mallaka ko kuma yake aiki akan shi na wannan rayuwar duniyan, yadda yana ta sake-sake ya zai warware matsala kaza da waye da sauransu. To wannan sai ya zamanto cewa ta ɗauke masa wannan nauyin na wato ainihin taklifi da muka yi magana. To a nan shi yasa muka siffanta ita wato ainihin sallah ko kuma ziyara da wannan ma'ana irin wadda sallah take. Mun sani cewa idan muka zo ziyara, to a nan ma za mu iya kasa mutum hala ɗin shi, wato yanayin da yake a ciki, zuwa gida biyu. Akwai hala yanayi na gashi yana zaune ko yana tsaye yana karanta ita wannan ziyara ɗin, musamman ma muƙaddara a cewa ya samu damar zuwa wannan marƙadi ko makwanci na Imam Hussein alaihi salam. To gashi yana ziyara, assalamu alaika ya Aba Abdullah da sauransu. To sannan kuma akwai yanayi na biyu da za mu iya siffanta shi mai ziyara da shi, shine a kasancewarsa yana da halartowar zuciya da ruhinsa cewa a ina yake, me yake yi, a gaban wa yake, menene suka kamata da shi, menene ba su kamata da shi ba. To kaga a nan ya zamanto cewa aikinmu guda biyu ne, kamar yadda shi ma wannan a baya mun yi ishara zuwa gare shi. Aikinmu ya rabu gida biyu, cewa yanzu gani ina ziyara kuma gani na halarto da zuciyata, to sai ya zamanto wannan ita ce ziyara cikakkiya. To amma za ta iya yiwa mutum ya zo ya karanta ziyara kuma ya zamanto zuciyarsa ba ta halarto ba. To kaga a nan zai zamanto akwai tawaya a cikin wannan ziyara ɗin, saboda maƙamin da mutum yake to maƙami ne na ihtirami, na girmama wanda kake a gabansa. Kamar yadda a sallah kana gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kana halarto da zuciyarka da kuma ruhinka zuwa ga Allah da niyyar cewa qurbatan ilallah, kana bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ne da abin da ya umarce ka. To haka nan kuma a ziyara za ka zo Kana halarto da zuciyarka cewa menene wane makami Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa wannan imami ma'asumi da na zo nake ziyararsa, wace irin ma'arifa nake da ita dangane da menene hadafin imam. Hadafin imam shine in zama iri kaza iri kaza, mutumin kirki da sauransu. Saboda haka ta yanda idan wato ainihin mutum ya zo ya karanta wannan ziyarar ba tare da halartowa ita wannan zuciya ba, to zai zamanto cewa mutum a sallan nan, ziyarar nan tashi za ta zamanto tana da tawaya, kuma ba za ta koya masa abubuwan koyarwa wanda ya kamata mabiyi ya siffanta da su ba. A gani. Saboda haka wannan ita ce shine inda muka ce za mu kwatanta cewa ita sallah mai ziyara mu kwatanta shi da cewa shi kamar wato ainihin mai yin sallah ne. Saboda haka kuma idan ya zamanto cewa mutum ya siffanta da ɗabi'u na gari, ya zamanto mumini na kirki na ƙwarai a duk inda yake, sawa'un ya je ziyara ko bai je ziyara ba, to zai zamanto cewa yana halarto da imami ta wasu jawanib, wasu wani ɓangarori. Ɓangaren shine misali yanzu imam a cikin akhlaq ɗin shi shine yana da riƙon amana, misali ɗaya daga ciki. Yana da misali wato gaskiya, yana da bautar Allah subhanahu wata'ala, baya wasa da sallah, baya kaza da kaza da kaza da sauransu. To a daidai lokacin da mutum ya zamanto cewa yana misaltuwa da waɗannan ta'alimomi, wato koyawa ta a'imma alaihi salam, sai ya je yana musu ziyara, yana karanta ziyarar Imam Hussein misali, to wannan zai zamanto cewa ya bashi wata ma'ana ta daban a ran shi. Ya san cewa bakin gwargwado a matsayina na mutum kuma mabiyin wannan gida, mabiyin wannan imami ma'asumi, to ina kwatanta wannan koyarwa tashi da ya zo da ita, ko kuma wadda ya zamanto ya yi riko da ita daga kakan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma ni ma na misalta da ita. Ta yadda yanzu ba za a samu tanakudi ba, wato ainihin a ran shi. Me muke da nufi da tanakudi a nan shine idan ya zamanto mutum yana ziyara, to kuma sai ya zamanto dukkanin waɗannan abubuwan da addini ya hana wanda a'imma alaihi salam suka rawaito mana su, sai ya zamanto dukkaninsu baya misaltuwa da su. Ma'ana kai dukkanin abin da aka ce a yi baya misaltuwa. Alal misali, wani misali muƙaddara da a ce baya sallah misali, ko kuma baya da riƙon amana, ko kuma gashi nan dai abubuwa da yawa. To sai ya zamanto baya misaltuwa da abin da aka ce a yi kamar irin sallah, sannan baya hannuwa da abin da aka ce a hannu, kamar mi misali, kamar mu ce misali yi da mutum, cin amana, abubuwa dai waɗanda suke na haram ne. To zai zamanto akwai nau'i na tanakudi a cikin ransa. Wato nau'in tanakudi a nan abin da muke nufi shine abu akwai shi da kuma diddin shi, wato ko kuma naqid ɗin shi. Akwai abu kamar mu ce misali, ma'abuta makarantar hikima a ce abu akwai shi a lokaci guda kuma babu shi a lokaci guda. Akwai shi babu shi, ko kuma mu ce wannan abun a lokaci guda a yanzu fari ne kuma baƙi ne, ko kuma mu ce a'a ba fari ba ne kuma ba baƙi ba ne ba. To kamar kwatankwacin irin wannan tanakud ɗin zai iya shiga, tanakudi zai iya shiga ran da kuma zuciya da ruhin mai ziyara, ta yadda wanda kake a gaban shi ka zo ihtiramansa, ka zo girmama shi, ka zo ka bauta wa Allah subhanahu wataala a kusa da shi, ka yi ziyara, ka yi addu'a, ka yi tawassuli, shi ga irin ɗabi'un da ya misaltu da su, ga kuma irin wato ainihin koyarwar da ya zo da ita na ko siffantu da halayen girma, halayen ƙwarai da sauransu. To sai ya zamanto kai kuma Ka je gaban shi, amma kuma dukkanin waɗannan abubuwan kana aikata saɓanin wannan. Sai ya zamanto a nan guda, a wuri guda gashi ana ce maka yi, amma kuma kai kuma ba ka yi, kuma ka zo gurin. To dukkanin gurare irin waɗannan to suna ɗauke da waɗannan ma'anoni ɗin dukkaninsu, sawa'un sallah ce, misali kana tsaye kana bauta wa Allah, aikin haji ne ka je, da sauransu gabaki ɗaya. Alal misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ka je ziyararsa, manzon Allah ya hana zalunci, ya hana cin amana, ya hana kaza, ya hana algus, ya hana kaza. Kai kuma a matsayinka na misali muƙaddara ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ne ko manomi ne kaza, kai kuma duk kana yin waɗannan abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya hana, ya haramta. Sai ya zamanto cewa ka je kuma kana cewa assalamu alaika ya Rasulallah. To kana zuwa wannan, na'am, akwai ruhiyya ma'anawiyya da mutum zai ji cewa yana shauƙi, yana murna, ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ko ya zo gaban imami. Amma kuma ɗaya daga cikin kamar yadda a ce wata zuciyar ta ce min kaza, ji Bahaushe, to wata zuciyar za ta ce masa to fa kai ne fa kake aikata dukkanin abubuwan da wannan yanzu ka zo kake girmama shi, yanzu ya za ka haɗa wannan? To shine abin da muke nufi nau'i na tanakudi a cikin wato ainihin rai da kuma ruhi na mai ziyara. Saboda haka bai kamata ya zamanto akwai wannan ba, musamman ma idan muka duba cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da a'imma alaihimussalam, Allah subhanahu wa ta'ala yana bujuro musu da ayyuka na mumini wadda zai zamanto cewa ya wato ainihin ayyukan mumini kuma suna sane da abin da yake aikatawa. To a nan kaga za mu ga cewa to tunda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana bujuro masa da ayyuka, a'immatul ma'sumin alaihimussalam ana bujuro musu da ayyukan mumini. To kaga a nan ya kamata mutum duk lokacin da yake a mahdar ɗinsu, wato a halararsu, to ya zamanto cewa ya kiyaye kanshi tun kafin ya zo wurinsu muƙaddimatan da kuma kasancewarsa a gurinsu. To wannan dai maganganu ne waɗanda suke da ma'ana da kuma wato ainihin zurfi dangane da wato ainihin maziyarci, wanda bai kamata ya yi wasa da su ba a duk inda yake, duk inda mai ziyara yake, sawa'un kaje gaban ma'asumi alaihi salam a zahiri, a makwancinsa na zahiri, ko kuma kana wato ainihin a gidanka ko gurin aikinka ko gonarka da sauransu. To dukkanin shi wannan ma'ana ya kamata mutum ya halarto ta wato ainihin. Saboda haka a nan sai ya zamanto irin waɗannan ta'alimomi, waɗannan koyarwa da koya mana alaihimussalam ta yi mana amfani, ba kawai amfani na zahiri ba, ta yi mana amfani har a baɗini, wanda zai zamanto mun zama mutane na ƙwarai na gari, wanda za mu je mu iski Allah subhanahu wa ta'ala tare da zuciya tsarkakakkiya da kuma wato ainihin rai managarci. To insha Allah za mu dakata a nan. A zama na gaba za mu ci gaba da karanto su waɗannan ma'anoni na ita wannan ziyara ta Ashura ta Imam Hussein alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.